Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Barkan mu sake zazuwa da ku a cikin wannan tasha tamu da kuma wannan shiri namu mai albarka. Yau ma ban fito a bidiyo ba saboda yanayin aiki, Allah bai bamu dama ba. Yau zan nuna muku wani sirri wanda na san zai yi wa mutane, duk wani mutum da yake amfani da YouTube zai masa matuƙar amfani wannan sirrin. Menene wannan sirrin? Yanzu bari mu shiga cikin YouTube da kuke gani kamar haka. Na san mutane da dama suna mu'amala da YouTube, musamman ma wanda suke kallon bidiyo na, na san suna kallo. To yanzu misali wani lokacin zaka iya shigowa YouTube sai kai ta ganin a nan gurin ko a nan gurin, kana shigowa kamar haka, kana yin ƙasa zaka dinga ganin wasu bidiyoyi waɗanda ba su dace ba, ko bidiyoyi na batsa, ko kuma baka da sha'awa ma kwata-kwata da channel ɗin mutum, amma mai YouTube za su dinga maka recommending ɗin channel ɗin mutum saboda wata rana watakila ka taɓa kallon bidiyonsa, ko kuma saboda bidiyonsa ya tashi ana kallo, sai a dinga maka recommending ka kalle su. Akwai abin da ake cewa metadata, duk inda ka taɓa searching ɗin wata kalma da ta danganci irin wannan abin, za a dinga maka recommending ɗin bidiyon wani. To yanzu misali za ka iya ganin misali wani lokacin sai ka ga bidiyoyin batsa suna fito maka a nan gurin, ko kuma bidiyo wanda gaba ɗaya bai yi maka ba. To ya za ka dakatar da shi? Yanzu misali sai kasance wannan channel ɗin misali tana saka bidiyon batsa, ni kuma ko da yaushe in na shigo zan dinga ganin ta a nan gurin. Idan ina duba bidiyo zan dinga ganin ta. Ya za in dakatar da ita kwata-kwata na daina kallon bidiyon su ma su daina shigo min kan channel ita? Saboda yawanci yanzu idan ka duba abubuwan mu na Hausawa, wani lokacin idan muna sa bidiyo a YouTube zaka ga mutane suna da yawan sa kayan batsa, sa kalli kaza, salli kaza, wani lokacin kuma baka san irin wayannan channel din. To yanda zaka dakatar da channel ɗin nan kwata-kwata ka daina ganin su ma a cikin wannan recommendation din da YouTube suke yi, kawai sai ka zo kan channel. Kamar yanzu misali bari nemo wani bidiyon ko bidiyon wani a ce bana son kallo. Yanzu ga wani QS Sport misali, kwata-kwata sai a ce ni bana ma son kallon wannan channel din wannan, misali yana saka abubuwan da basu dace ba, ko kuma abin da yake sawa bai mun ba. Ya za in dakatar da channel ɗinsa kwata-kwata da daina fitowa akan recommendation? Sai ka zo nan gurin da aka rubuta digon nan guda uku, gashi nan kana dannawa, sai ka sa "don't recommend channel", ma'ana ko ya saka bidiyo kada YouTube su yi maka recommending din wannan bidiyon sa. To daga yau ba za ka ƙara kallon bidiyon sa YouTube suna maka recommending ka kalla ba. Sai ka danna akai, kana dannawa kun ga bidiyon sa ya ɗauke. To kun gani me aka ce? "We won't recommend videos from this channel to you again", ma'ana ba za a ƙara nuna maka bidiyo daga wannan tasha ba. Idan eh ka yadda to shine, idan kuma baka yadda ba sai ka saka undo, sai ka dawo da shi. To yanzu ni na misali na goge shi, ba na son sa. So kuma za ka iya ƙara duba ka gani, ko kuma wani ya saka bidiyo na batsa wanda bai yi maka ba, ko kuma channel ɗin wani ba ta yi maka. Yanzu bidiyo biyu za mu yi wa, ga wani ma wani dance waye shi ma misali ba na son channel ɗinsa, ma'ana yana saka abin da bai birge ni ba, ko batsa yake sa, ko kuma abin da yake yi ma ni misali ba na kallon bal, to kawai zan dakatar da shi, ni ba na so a dinka min recommending ɗinsa idan na shigo gurin bidiyo na dinka gani. Sai kawai ka zo ka danna akan nan layukan nan guda uku, sai ka zo ka sa "don't recommend channel", ma'ana YouTube kar su ƙara nuno maka wannan channel ɗin. To ko ya saka bidiyo ba za a taɓa maka recommending ɗin wannan channel ɗin ba, sai dai ɗin idan kai ka je ka nemo channel ɗin, amma ba za a taɓa maka recommending ba. To wannan shine sirrin da mutane da dama ba su sani ba, kuma na san kan cewa wannan abubuwan yana damun mutane. Akwai wanda suna da yara, suna da mazaje, suna da waye dai haka, iyali. To idan mutum ya ga a wannan recommendation kamar yadda kuke gani a nan, ya dinka ganin bidiyo wanda ba su dace ba, sai ya dinka wani tunani a kanka, ko kuma ya dinka wani zargi, musamman ma kamar wanda suke da yara. Wani lokacin yaron ka zai iya ɗauka, amma sai ya ga to ya babana yana kallon irin wannan abun bai yi ba. So zaka ga abin baka jin daɗin sa, kawai sai ka zo ka danna akan abun, sai ka rufe wannan recommendation din. Yanzu bari mu ƙara nemo wani bidiyon misali muga kamar wanda bana so. Yanzu ga wani Hamid Oyo waye waye ɗin nan, misali ni channel ɗinsa ma bata burge ni, bana so na dinga gani. Ya sa bidiyo misali "Fake soldier caught in Oshogbo", misali ni baya burge ni, ko kuma channel ɗinsa ma kwata-kwata bata burge ni, kawai sai in zo in danna akan layukan nan guda uku, sai in sa "don't recommend this channel", "don't recommend channel", ba za a taɓa nuno min bidiyo daga wannan channel ɗin ba. Wannan shine abin da zan nuna muku. Ina fatan kun ji daɗin abin da na koyar, guraren da ya kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, da Allah ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa yanda zaka dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki. Ina kuwa fatan alheri, sannan ina ba ku haƙuri rashin fitowa ta a bidiyo yanayi ne na aiki, Allah bai ba mu dama ba. Nagode.